Sai ake cewa manzon Allah, ai wasiyanka, magadanka, shugabanni a cikin al'ummarka bayanka suna na a rubuce a al'arshi. Manzon Allah yake ce, fa nazartu wa ana baina yaday rabbi jalla jalaluhu. Yace da na duba wannan al'arshi lokacin ina munajati gaba da Ubangijina, yake cewa zuwa al'arshi da na duba, fara'aitu 12 nuran, ya ce sai na ga haske guda 12, fi kulli nurin satrun akhdar. Yace a cikin wannan hasken akwai layi koriya guda 12, in ji manzon Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Maktubun alaihi ismu awsiya'i min awsiya wasi min awsiya'i. Yace sai na ga an rubuta sunayen wasiyai daga cikin wasiyaina. Yace awwaluhum Ali ibn Abi Talib wa akhiruhum Mahdi ummati. Salli ala Muhammad. Sai manzo Allah yake cewa na farkon su shine Aliyu, na ƙarshen su shine Mahdiul ummati, ma'ana mai shiryatar da al'ummata. Wa qultu ya rabbi ha'ula'i al-awsiya'i min ba'di. Sai manzo Allah ce, ya Ubangiji, wa'annan su ne magadana, shugabanni a bayana. Wa nuditu ya Muhammad. Manzo Allah yake ce sai aka kira ni aka ce ya Muhammad. Allah ta'ala ya kira da gare sai ke ce ya Muhammad, ha'ula'i awliya'i wa ahibbai wa asfiya'i wa hujjaji ba'daka ala bariyati. Allah sai yake cewa manzon Allah, ya Muhammad, wa'annan su ne waliyaina, masoyana, zaɓaɓɓuna, hujjojina a bayanka a cikin halittana. Wa hum awsiya'uka wa khulafa'uka wa khairu khalqi ba'daka. Sai Allah ke sake cewa manzon Allah, wayannan su ne wasiyarka, su ne khalifofinka, su ne mafi alkhairin halittu a bayanka, in ji manzon Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a cikin munajatin da yayi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana karantar da mu cewa waye aka ba shi shugabanci wanda wajibi ne da'a a gare shi, saba masa hallaka ne. Sai Allah ta'ala ya kawo manzannai, Allah ta'ala ya kaddara manzon ƙarshe, manzon rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Da Allah ta'ala ya kaddara wannan, sai ya sake sanya kuma magada wannan manzo, khalifofin manzo, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahadiyu. Sai zamanto wa'annan wasiyai khalifofin manzon Allah gabaki ɗayan su sun ƙare, ya rige ɗaya ne tal daga cikinsu, shine wanda ake cewa sahibul asri wa zaman, Imam al-Hadi al-Mahdi ajjalallahu ta'ala sharif. Shi wannan sahibul asri wa zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, makiya sun yi yunƙurin kawar da shi, sun yi ƙoƙarin kashe shi. Allah subhanahu wata'ala sai ya masa irin abin da yawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana ya sanya shi a cikin gaiba. To wannan sahibul asr wa zaman wanda yake cikin gaiba, sai ya zamanto cewa ya yi nuni da cewa wane ne zai zamanto makwafinsa a lokacin da yake cikin gaiba. Binsa bin sahibul asr wa zaman ne, saba masa sabawa sahibul asr wa zaman ne. Sahibul asr wa zaman yayi wannan maganan, waye wannan? To Imam sahibul asr wa zaman, Imam al-Hadi al-Mahdi, yake cewa dangane da ainihin wanda za a bi a bayansa, Allah ta'ala da ya ce, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da ya ce dangane da shi wannan mahadi din, yake cewa wa huwa khalifati wa hujjatullahi ala ummati ba'di, al-muqirr bi mu'minun wal munkiru lahu kafirun. Manzo Allah yake cewa shi khalifa na ne kuma hujjan Allah ce ga al'ummata a bayana. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya tabbatar da haka, ya yarda Mahdi shugaba ne a bayana, to shi mumini ne. Wanda ya yi inkarin haka shi kafiri ne, in ji manzon Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yake cewa wannan mahadin ya khrajul mahdi wa ala rasi amamatan fiya malakun yunadi hadha khalifatullahi al-mahdiyyun fattabi'uhu. Manzo Allah yake ce mahdi zai fito, a kansa akwai rawani baki. A cikin wannan rawanin za a ji mala'ika yana kirari yake cewa wannan khalifar Allah ne mahadi, ku bi shi.